Mu a rumfar mai shayi, ku fito jama'ar mu mu sha shayi. Yau rumfar mai shayi ta cika ga 'yan shan shayi. Duniya juyi juyi, ai zafi ai sanyi.
Kai. Allahumma salli ala Muhammad.
Mai shayi, ga mu a rumfar mai shayi, ku fito jama'ar mu mu sha shayi.
Alawu. Allah ya ba mu kullum kullum.
Amin, amin.
Allah wadaran naka ya lalace. Wallahi tallahi, me ake launa shiga taka haka? Lafiya lau. Ina gajiya. Allah wadaran naka ya lalace. Me ake da wannan shigantaka?
Hankali, hankali mana.
Salamu alaikum. Shigantaka banza, shigantaka wofi. Shikenan kiri-kiri an zauna gari sai ringa lalacewa, al'umma su tarwatse. Ba dama a tsawatar kenan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ko ta ina shigantaka ta yi yawa?
Malaidi.
Na'am.
Waye taba ka ne?
Yaron nan ne fa jikan da ya komi yake zo yake mutane shirme a cikin unguwa. Ya zare wuka in ga maka. Wai dole ne ai sai an bashi gadon sa dan ya siyar yayi sana'a. Dan Allah ka ji wannan hauka.
Malaidi. Ai ba laifinsa ba ne, kuma ba yin kansa ba ne. Ai yaron yana afa afi.
Ah, to. To ai ban fahimta ba. Allah ya sauke.
Amin.
To amma ni Malam Habu, abin da ya mamaki shine kusan kullum fa nakan ganin shi yayi wanka, yayi neat, ya shirya, ya tafi zance. Na ma yi tunanin auren nasa ya kusa, ashe bai kusa ba kenan, Rabiu.
Malam, ai da wallahi ba haka yake ba. Gurɓatattun abokai ne 'yan jagaliyar siyasa suka lalata shi. Amma da ba haka yake ba. Ka gani?
Wane kuwa, ai so uku a jere kakansa yana kai shi gidan muri, amma ba abin da ya canza.
Ai sai dai rage lokacin dama. Yanzu duk garin akwai wanda zai ɗauki shi ne ba wannan a kan mito.
Me ya rage lokaci kuma, Rabiu?
Akwai irin samarin na in sun je shira dan zagaya baya da dare, shine rage lokaci mana ko?
Ka ji fa, Malam Habu?
Eh.
Ka ji fa? To rage lokaci ko bata lokaci? Ai bata lokaci kenan.
Gaskiya.
Tun da ka san ba ka shirin auren nan ba, ba kuma ɗaura niyya ba, to ai ka bata ai ka nema kanka mafita. Me ko kai haka, ai gwara ka tafi makaranta.
Malaidi.
Na'am.
Su fa a gurin su ba wani zancen bata lokaci. Ka gane ko?
Na'am.
Su sun fi so su wanka, su gaye, su taje kai, su sa takalman da ake cewa suka dale. Su kewa gari suna ta budawa.
To Malam Habu, wannan maganar dai daga kake. Dan wannan sifofin sa ka faɗa gaba ɗaya, duk wanda ya zo na magana ya san da shi.
Kash kash, Rabi'u, ai bai kamata ka ce haka ba. Kaga shi Malam bai fa ambaci sunan kowa ba, ko ba haka ba? Da sai ka bari sai ya ambaci sunan gayu gayu sannan sai ka faɗa.
Dan Allah Sama'ila dakata, wannan magana kana ji dai ka san daga yake magana fa ta gaskiya.
Ka jira din dai.
Wa alaikum salam.
Sanu ku Isa, an fito? Lafiya lau. Barka zuwa. Sanu ku.
A Baba Abu.
Na'am.
Ka bar Baba Idi a zaune ko a ba shi shayi da biredi ya sha mana.
A a a a, tsaya Isa. Wallahi ƙoshi nake. A gaskiya. In nayi haka na yi mugunta. Na ƙoshi tsaf. Hucewa zan yi na shigo mu gaisa saboda an riga an saba. Amma ba na zo shan shayi ba ne. Yau na ƙoshi gaskiya, na gode kaji.
Ba damuwa. To amma dai duk da haka, a Baba Abu, ka ba shi biredin 500 in ya tashi tafiya sai ya tafi da shi gida.
To an gama, an gama.
A Malabu, da Allah ba ni ruwan shayi empty, sai ka yanka min biredin ₦100 mai laushi, sai ka shafa min bota. Eh. Ka san ba wani yunwa nake ji ba, amma shayin Malam Habun ya zame mana jiki. Wallahi Allah.
To.
Wa alaikas salam.
Khadija, akwai kosan ne?
Eh, akwai. Na nawa za a bayar?
To na 200 za a zuba mu.
To.
Salamu alaikum Malam Habu. Barka ku dai. Na gaji, alhamdulillah, ya kasuwa. Alhamdulillah. Masha Allah.
Wai ɗaci, ina ka shiga ne kwana da kwanaki ba maganin ka?
Malam Habu, ba na gari. Jiya na dawo da daddare. To yanzu ma dai kosai na zo sai wa yara za su tafi makaranta, amma insha Allah da yamma zan dawo, akwai labarai.
Zafafa mako insha Allah.
To Allah ya sa ba irin labarin nan ne da ake cewa labarin teburin mai shayi ba.
A haba, wannan zafafan labarai ne yauwa.
Ka ce akwai labari mu jira kenan.
A akwai labarai. To bara shiga, sai an jima ku. Yau sai an jima, eh za su ji insha Allah. Yau na gode, sai an jima.
Mai shayi akwai tattaunawa idan har an gama shan shayi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Bismillah. Khadija.
Gayu.
Ya kike?
Lafiya kalau, ka tashi lafiya?
Lafiya kalau. Musamman ma wannan murmushin da kika tare ni da shi tun daga nesa. Jina nake kamar wani ɗan zaki saboda ƙarfi.
Da gaske?
Allah kuwa. Kin san fa murmushin ki garkuwa ne a gurina.
Kai, amma na gode da yabo.
Ai ni ne da godiya, Khadija. Wannan murmushin da kike min yau jina nake kamar yau sallah wallahi.
Sallah kuma gayu? To wace, babba ko karama?
A ina wata karama, babba. Kin san an fi cin nama a babbar sallah ai ko?
Karaman ma fa ana mata hidima musamman lokacin azumi.
Kuma haka ne. Amma Khadija, kin daina fushi da ni ai ko?
Fushi kuma? Ai ni ba na fushi da kai.
In zuwa a bayan da kike ta gaggaya min magana, kike hararata, kike fushi da ni, ba ki ce wani.
To a yanzu kuma fa?
Na yanzu ai sai dai in gode wa Allah. Da sai dai in gode wa Allah, gashi nan fararen haƙoranki sai dukan zuciyata suke yi, kina ta mun murmushi, kina mun kallon ƙauna.
Amma fa ka san komai yana da dalili.
To shi kenan. Yanzu faɗa min in ji. Menene yasa ki farin ciki haka?
Rumfar mai shayi. Wani zaka ga ya zauna ba shi da aiki sai gulma, wani ko in har
Duba nan ka gani, zaka ga abin da ya sa ni farin ciki.
To karanta min in ji mana.
A'a, kai ya fi dacewa ka karanta mana.
Khadija ta.
Alhamdulillah. Bayan ci zama kuma sai tsegumi ai. To ina ganin to kuma da menene ni dai nayi nan.
Khadija, wannan ai katin ɗaurin aure ne nawa yi?
Duba ka gani, zaka ga sunan ango da amarya.
Rumfar mai shayi ta cika sai dai labari. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi.
Dalla malam, me haka dalla? Dalla ban abuna.
Dalla ka tsaya san kya ce karanta abin da aka rubuta da turanci? Kan da ba komai sai fanko, ka bari da Allah a karanta ma, ba mamaki ka fuskanta da yaren da za a karanta ma. Kai kai. Iyalan Malam Nazir Hafiz da na Janar Musa Tahir mai ritaya suna farin cikin gayyatar zuwa wajen ɗaurin auren 'ya'yansu Ahmad Tahir Musa mai ritaya da zan kaɗaɗɗiyar amaryarsa Khadija Hafiz Nazir.
Dalla gafara da Allah malam. Wacce Khadija?
Tuwo ne a idanunka ko dusa ce? Ga tana a gabanka.
Khadija, wai wannan maganganun da yake faɗa da gaske ne?
Ƙwarai kuwa, wannan katin ɗaurin aure na ne ni da ya Ahmad sati mai zuwa.
Gwanaye fannin shashanci. Kai a rumfar mai shayi akwai yanji da wulaƙanci.
Me kai masa?
Rumfar mai shayi na da ababen mamaki, da akwai kuma 'yan ƙarya dangin gagiza ga koki. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai kuma 'yan kore masu rabo na munafurci, akwai kuma dolaye gwanaye fannin shashanci. Kai a rumfar mai shayi akwai 'yanji da wulaƙanci. A rumfar mai shayi da masu ƙaunar zalunci, kuma ga wasu sai naci, ga wasu nan ba sassauci. Rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi, rumfar mai shayi. Da akwai 'yan soyayya da ba sa son ai hamayya, da akwai 'yan soyayya da ba sa.